Annabi Adamu shi ya fara yin noma, shi ya fara yin saƙa, shi ya fara yin gini, shi ya fara samar da rijiyar ruwa. Yasa Allah ya ce inna anna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara wa annaka la tazma'u fiha wa la tabha. Allah taju'a, baka yunwa. Kaga me maganin yunwa? Kaga abinci. To aka ce aljanna ba yunwa, kenan a duniya akwai yunwa. Me maganin yunwa a duniya? Shine kai noma. Wala ta'ara, baka tsiraici. Me maganin tsiraici a duniya? Shine ka ɗinka tufafi, ka kai saƙa kenan, ka saƙa tufafi da zaka sa. Wa annaka la tazma'u, baka kishirwa. Kaga kenan a lahira ba kishirwa, abin aljanna ba kishirwa, to a duniya akwai kishirwa. Me maganin kishirwa a duniya? Shine a samar da ruwa. Wala tabha, baka shan hantsi, ma'ana baka shiga gurin da ba rufi. To kaga shine gida ko rumfa ko bukka ko tanti. Kaga shi aka sama masa wannan gini kenan. To waɗannan sana'o'i Annabi Adam ya fara assasa su. Haka Annabi Nuhu shi ya fara yin jirgin ruwa, sana'a ƙira, duk abin da ake da katako tare da ƙusa. Wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur, da ƙusa da katako, duk abin da za a haɗa shi da ƙusa da katako, to sana'ar Annabi wato Nuhu ce. Abin kuma da za a yi shi da katako zalla, to ita kuma sana'ar Annabi Yahaya ce. Abin da za a yi shi da ƙarfe zalla kuma, duk ƙere-ƙeren ƙarfe zalla, ita kuma sana'ar Annabi Dawud ce. Sana'ar kiwo kuma na awaki da raƙuma da shanu da tumaki da dukkan fasahar kiwo, shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sana'ar kasuwanci na tijara, siye da siyarwa, murabaha ce, musharaka ce, mudaraba ce, to waɗannan shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya haɗa su da Nana Khadija suka yi wannan. To da haka iyayenmu sun nuna mana cewa kan mutum ya rayu ba shi da sana'a.
DW Hausa.